Jama'a, to ga wata sabuwa nan. Wato Iran ɗin yanzu rahotanni suke nuna cewa ta yi gwaji. Iran tests its most powerful hypersonic missile named Akhir Zaman. Iran ta yi gwajin wani wato mafi ƙarfin hypersonic missiles wanda ta harba shi a matsayin gwaji. Sunan wannan hypersonic missile sunan shi Akhir Zaman. Akhir Zaman. Yan uwa, ku yi tunani akan wannan sunan Akhir Zaman. Akhir Zaman. Gaskiyar magana, akwai magana. Akwai magana, akwai magana, akwai magana. Wannan yana tuna min da wani hadisi na Annabi sallallahu yana cewa Mahadi ɗana, in ji manzon Allah, ya ce zai zo ne a akhir zaman. To kuma gashi Iran ta fito da wani sabon makami, ta kuma gwada shi, ta sa mai suna akhir zaman. Lallai akwai magana. Lallai akwai magana. To wannan gwaji ya rikita kowa. Kuna dai jin rahotannin da na baku a baya, jami'ai da suka zo na maganar nukiliya ma sun rikice, sun gudu sun bar ƙasar. Ga Isra'ila can su ma kowa yana gudu saboda wannan gwaji. Lallai wata masifa, ko in ce lallai wani gagarumin aiki, wani bala'i da wata masifa na shirin tunkarar mutanen azzaluman duniya baki ɗayan ku. Salamu alaikum, barkanku da zuwa. Lokaci ya shigo, dukkanin azzaluman duniya ya kamata ku farka. To wani lokaci ya fara zuwa muku. Mafarkin ku da kuke ji a nesa to ya fara zuwa kusa. Allah ya kusa kawo mana ƙarshen dukkanin zalunci na duniya a farko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Dama masifa in tai masifa, bala'i in yi bala'i, to a lokacin Allah zai turo wanda zai kasance zai kawo al'umma cikin afuwa da wannan halin da suke ciki.